Idan dai ba a manta ba, a ranar 15 ga watan Oktoban wannan shekarar da muke ciki dai ne wasu 'yan bindiga suka yi wa wasu zaratan jami'an rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara su shidda kwanton ɓauna akan hanyar Gusau zuwa Funtuwa ta zarce Zaria lokacin da suke kan gudanar da aikin sintiri, inda kuma suka hallaka su nan take. Wannan dai gudunmuwar buhun kayan abinci ne guda 60 da kuma tsabar kuɗi naira miliyan 1.200,000 da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Maru da Bungudu, Abdulmalik Zubairu, ya bayar ga iyalan mamatan. Shugaban kwamitin gudanarwar ofishin ɗan majalisar, Bashir Bello Auki, wanda ya jagoranci sauran mambobin kwamitin wajen hannunta wannan tallafi a hukumance ga rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara, ya ce yana da manufar sauƙaƙa mawuyacin halin da yanzu haka iyalan mamatan suke ciki.
Fatanmu Allah musu rahama, Allah ya musu musu. Wannan command, Allah ku kariya, ya tsare ku da kuma taimake ku da duk da kuke yi.
Kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, Ibrahim Maikaba, ya jinjina wa ɗan majalisar tarayyar bisa wannan karimci, wanda ya ce zai taimaka gaya wajen sauƙaƙa halin da musamman mata da 'ya'yan mamatan suke ciki.
Kuma iyalan, ina kira gare ku da Allah da ku amfani da wannan, ba gado ba ne, ba zai shiga cikin gado ba, don kulawa da marayu ne aka bayar. So ku amfani da su, ku kula da su, ku na makarantar su ne da kuma abin da za su ci.
Su ma iyalan mamatan cike suke da farin ciki da godiya ga ɗan majalisar tarayyar bisa wannan karimci.
Muna miƙa godiyanmu ƙwarai, Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah kuma ya taimake shi ya kuma ƙara rufe asiri.
Mun gode ƙwarai, ba mu da abin da za mu ce musu. Allah ya saka mai da alheri, Allah ya kara buɗin hanya.
Kowanne daga cikin iyalan mamatan shidda dai sun karɓi buhu 2 na shinkafa, buhu 2 na masara da buhu 1 na gero da kuma sunƙin semovita guda biyar, kazalika da tsabar kuɗi naira 200,000. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.